Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan gidan na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni ɗan uwanku Habib Abdallah, wanda ke gabatar da shirye-shirye a gidan nan. Kamar yau ma ni ne zan ci gaba inda muke a cikin littafin Magana Jari. Yau za mu tashi a labarin babban mugun abu ga ɗa ya yi fushi da iyayensa. Ga ina tsammanin ban taɓa gaya maka ba, wata rana da aka yi waɗansu 'yan makaranta wa jarrabawa, daga cikinsu akwai ɗan limamin garin, ana kiransa Ilu. Baya kula da aiki ko kaɗan. Kullum in ana koya masa aiki, shi sai ya yi wasa. Saboda haka da aka yi jarrabawan nan bai ci komai ba, sai ya sami 0. Malamin su ya yi fushi ƙwarai da ya ga haka. Ga yaro ɗan manyan mutane ya lalace, saboda haka ya ji ya gaya wa liman abin da ɗansa ke ciki, don kada nan gaba ya kore shi ga uban ya ɓata rai. Da aka gaya uban, sai ya kira shi, ya yi masa faɗa ya ƙara ƙoƙari, ya zazzage shi yana cewa in bai yi ƙoƙari ya yi karatu ba, ba shi da wani amfani, sai fa ya je ya yi tallan tsire. Yaro ya tashi yana huci, wai ubansa ya ce in bai yi ƙoƙari ba zai ba da shi ga mahauta ya je ya yi tallan tsire. Ya koma ga ƙaramin zauren gidan, ya koma ƙaramin zauren gidan ya zauna yana ciccika, lokacin yana ciccika yana ta batsewa. Lokacin cin abinci ya yi, ƙannensa Ibrahim ya zo ya kira shi su je su ci. Sai Ilu ya dube shi da huci ya ce, "Je ka ci abinci." Ibrahim ya bushe da dariya ya ce, "Kana tsammanin wani ya kula don baka ci abinci ba? Je ka huta." Ya tafi ya gaya wa iyayensa. Liman ya ce, "Fushi yake yi don na yi masa faɗa? To ƙyale shi don cikinsa." Matar ta ce, "Ya da ta ƙi auren sarkin noma ba?" Ko da yake uwar ta ce haka, duk da wannan hankalinta na wajen Ilu. Ta kai kace don idon liman, ta tafi wajensa tana rarrashi. Ya ƙi cin abinci. Ta yi ta yi, sai ya dube ta ya ce, "Ga ina ruwanku don ni da kuka ce ba ni da amfani sai ga masu tsire? Ina ƙoƙari na don malamin ya ƙi jini na, ya zo ya ce ba na ƙoƙari. Na kusan duk ajin nan ba a samun yaro da yake a gabana." Sai uwar ta tashi ta ce, "Bari mu je ga ajiye maka." "Me za ku jiye mini? Ni ko kun ajiye min ba na ci. Me za ku yi da mai tallan tsire?" Da liman ya duba bai ga matarsa ba, sai ya yi tsammanin tana wurin Ilu ne. Saboda haka sai ya sa baki ya kira Ilu ya ce, "Taso ka ci abinci, kada ka yi sakarci." Ya Ilu ya ce, "Ba sakarci ba nake yi ba, karatu nake yi, kuma ni mai tallan tsire ne, yaya zan ci abinci da ku?" Liman ya ce, "Ho, lalatacce ɗan banza mai taurin kai, ga Allah wadan yaron zamani." Ya Ilu ya ce, "Na kuma zama ɗan banza lalatacce, bayan da fari ga ni bawan mahauta." Ga Ibrahim ya dubi uban ya ce, "Ya yi fushi ne baba." Ashe Ilu ya ji, sai ya ce, "Kai kuma me ya sa bakinka ciki? Cin danƙo har da su kaza?" Sai kuma ya yi fushi ya koma kan Ibrahim. "Ka san dama an ce zomo baya fushi da makashinsa sai maratayi." Ya ce, "Wa ya tambaye shi ma mene me ya sa bakinsa? Ka san Ibrahim ya raina ni." Sai ya tashi ya shiga ɗakinsa na kwana.
Da zuwa sai ya tarar da wandon Ibrahim bisa gadonsa, sai ya jeho shi, ya ce, "Raini kenan, ya sa ƙazamin wandonsa bisa gadona, ya sa mini kaya, ya haye gadona ya kwanta." Yunwa kuwa lokacin ta fara dafa shi. Yana nan kwance, wai dan ya fito, sai Ibrahim ya zo ya ce masa, "Ka yi baƙo." Ga Ilu ya harare shi ya ce, "Fita ba ni wuri." Ga Ibrahim ya yi murmushi ya ce, "Abokinka ne ya zo." Ga Ilu ya ce, "Na gaya maka ka tafi ka bani wuri tunda girma ko." Ga Ibrahim ya wuce yana cewa, "Na sai dai yunwa ta saka ka wannan hushi, ba komai ba." A ashe fa gaskiyar ga Ibrahim. Ga Ilu ya tashi ya rasa inda zai sa kansa don yunwa. Ya yi shawara ya koma ya ce a bashi abincin da aka ajiye masa. Ya ga in yayi haka to ya karaya, za a masa dariya. Saboda haka ya jure dai. Can zuwa la'asar ya ji abin da ya ba dama, sai ya ɗauki wandonsa ya silale zai kai kasuwa, sai ya ji motsin ubansa a zaure. Ya ga in ya gane zai ba shi kashi. Saboda haka ya komo ya kurɗa ta ƙofar damfami ya fita, ya nufi kasuwa wajen 'yan tsumma, ya tarar da wani mai ɗinkin mashimfiɗi, ya ce masa, "Kana sayan wandona?" Maɗinki ya karɓa ya duba ya ce, "Kai, karɓi abinka, ƙyallen ai na muzu ne, tir, ko Ingila ba sayan ka ake ba, sai Turawa su watsar sadaka. Amma to nawa za ka sayar mini in riƙa karawa a jakina wajen Lahiru?" Ga Ilu ya ce, "Nawa za ka biya?" Maɗinki ya ce, "Kwabo 4." Ko ma na zura jiki ne? Ga Ilu ya ce, "Na an ce in bai yi kwabo 8 ba kada in bari." Maɗinki ya buɗe baki kamar zai yi hamma, ya miƙa wa Ilu wando ya ce, "Lallai in ka kewaya a sami mai sayansa sule ma, duba shi ai saɓo ne. Duba shi ai saɓo ne." Ya Ilu ya lura ba'a yake yi masa, sai ya miƙa masa wando ya ce, "Kawo kuɗi." Aka miƙa masa awalaja ya rutse a hannu, ya shiga kasuwa neman abin da zai ci. Magariba ta kusa, kowa ya watse, bai samu komai ba. Sai ya nufi tukubar tsire ya tsuguna, ya sa aka zare masa wajiya ta kwabo 4. Ya ci har ya ƙoshi, ya nemi ruwa ya sha. Ya tasamma gida yana cewa, "Tun da aka zazzage ni sai na sayar da kayana duka na ci abinci. Da na sake cin abinci sai in zo su rarrashe ni." Yana zuwa gida sai ya tarar da fara mai zuma uwarsa ta kai masa ɗakinsa. Ya buɗe ya duba, ya ɗiba kaɗan da ludayi ya kurɓa, sai ya ji ta coins, ya ce, "Yau gani ga ina son faran nan, amma in na sha lallai za a yi mini dariya. Amma bari in kurɓa ludayi uku, na san dai ba za a gane ba." Ya tsuguna ya sha, ya gama kenan sai ga ƙanin ya shigo ya ce, In ka tafi ga inna ta ce in kawo maka fara." Ilu ya ce, "Ina ruwanka? Ina ruwanka da Na tafi, me ka bani ajiya? Ɗauki furarku, ba na sha. Ni sakarai ɗan banza, me ruwanku da ni? Ya in je in mutu mana. Ibrahim ya fita kenan da fara, sai wajiya ta yi ta taso wa Ilo, sai amai. Nan da nan ciki ya murɗe, ya yi ta murɗe bisa gado yana ƙugi. Da uwar ta ji ta kira Ibrahim, suka rugo su ga ko menene, suka tarar da shi ya yi amai yake, duk idanunsa sun yi jajaye. Suka tambaye shi abin da ya ci, ya ce nan nama. Nan da nan uban ya ce a nemo tsamiya. Ya uwar ta ruga, ya Ilu kuka yake yana murɗe-murɗe, ya kasa kwance, ya kasa tsaye. Nan da nan uwar ta kawo aka jiƙa aka ɗura masa ya sha, sai ya ɓarke da zawo. Kafin isha ya samu sauƙi. Gari na wayewa ya warke sarai, sai ya tafi wajen iyayensa ya roƙe su gafara, ya ce daga yau baya sake yi musu musu. Ga aikin makaranta kuwa su saurari abin da zai faru. An sake yi musu jarrabawa, daga ran nan ya komo ɗan kirki. Duk ajinsu aka rasa kamarsa. In ka ƙi ji horon iyayenka, ka ji na mahaliccinka. Musa ya duba ya ga har rana ta kunno, sai ya ce wa Aku, "Ka ga dai da zan yi tafiya ka tsaida ni a wofi, ga shi ka sa na makara." Ya koma ciki da fushi. Da yinin nan yana hana wa kawo wa Aku wani abinci sabo. Da rana ta faɗi, asuba ta yi, Aku ya ƙura ido hanyar da Musa ke fitowa. Ko da ya hango shi tafe da takobi ya tsirara, sai ya ce, "Ɗaukanni mu tafi tare." Musa ya harare shi ya ce, "Ga ka yi mini amfani mai wurin yaƙi da ɗan tsirut da kai haka, ga an ce maka labari ake so." Ga Aku ya ce, "Ko ba don labari ba, dabarai ai ita ce yaƙi, ba ƙarfi ba. Ya ina zaton ka taɓa jin labarin yadda bunsuru ya yi dabara har ya kori kura ya gaje gidanta." Wannan shine ƙarshen labarin ɗa ya bijire ga iyayensa. Muna godiya da yadda kuke bibiyar gidan nan na Habib 24 TV. Ku ci gaba da tare da kasancewa da mu a cikin wannan littafin mai matuƙar farin jini ta yadda da zarar
Bismillahirrahmanirrahim. Barkamu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni ɗan uwan ku Habib Abdullah, wanda ke gabatar da shirye-shirye a gidan kamar kullum. A yau inda za mu shiga cikin littafin Magana Jari, inda za mu fara da labarin Sarkin Zairana da Sarkin Bokaye. Akwai wani sarki a Zairana wanda Allah ya nufa da ƙiba, ga abin har ba iyaka, ga idan ka gan shi sai ka ce giwa, ga in ya zauna ba yadda zai ya ga cibiyarsa, duk dokin duniyan nan duk bai iya ɗaukarsa. Ga in ya tashi daga zauren gidansa zai shiga, ga mutum ya yi tafiyar loko 2 sarkin bai isa ba. Sarki fa duk abin ya dame shi ga bisa ga wannan ƙiba tashi. Bisa ga wannan ƙiba tashi kuwa ba abin da ya ƙi cin abinci. Shi ba abin ya ƙi cin abinci ba ya mutu. Saboda haka ya tara bokayen ƙasarsa, ya ce su yi ƙoƙari su sama masa maganin da zai sa shi ya rage ƙiba. Bokayen suka shiga aikinsu, kowa sai ya sassaƙo wannan itacen, ya gino wannan saiwa, ya kai wa sarki ya yi ta sha, amma a banza. Maimakon ya ragu sai ya ƙara ya ƙibar kullum kamar ya fashe, sai ka ce maganin ƙara ƙiba suke bashi. Da sarki ya ga haka sai ransa ya fara ɓaci, ya yi kamar ya yashe kansa don haushi. Ga Ga duniya Allah ya bashi, ƙiba ta hana shi jin daɗinsa. Yana nan haka sai ya ji labarin wani boka wanda ake kira Gara mai abin mamaki. Sarki ya aika aka kira shi, ya bayyana masa da bakinsa cikin halin da yake ciki, ya ce ya warkar da shi kuwa. Wannan bokan ya ce ya warkar da shi kuwa, sai ya yi in ya warkar da shi kuma zai yi masa kyauta wacce har sai ya kasa godiya. Gara ya ce, to ga Allah ya taimake mu, amma in ka yarda ranka ya daɗe, ina so ka bani kwana 3 in je in shawarci ga aburƙuma inna uwa maba da mama. Abin da muka yi da ita duka zan zo in gaya maka. Sarki ya ce, to je kana baka izini kwana 3, amma kada ka wuce haka. Gara ya yi bankwana ya tafi ya yi tunanin inda zai fito wa sarki ya yaudare shi. Ya san dai in ban da bautar sarki, in ba bautar sarki ba, wane boka ne zai iya da hukuncin da Allah ya yi. Bayan kwana 3 sai Gara ya komo wajen sarki ya ce, Allah ya baka nasara, na dawo. Sarki ya ce, to ina labari? Gara ya ce, ga Allah ɗaukake ka, ga ai sai a bar kaza cikin gashinta, ga al'amarin ya tayar min da hankali. Sarki ya ce, to me ka gani? Ya ce, faɗa min ga ina ji. Gara ya ce, ga Allah ja zamaninka, ai ba na iya faɗin abin da innata ta gaya mini saboda baƙin cikin ga al'amarin. Jiya na rantse har da rawaninka ban yi barci ba. Jiya na rantse har da rawaninka ban yi barci ba. Abin da na gani ya fi, abin da na gani ya fi sai a bar wata wahalar neman magani. Abin da na gani ya fi sai a bar wahalar neman wata magani. A tasan ma istighfari. Sarki ya fusata ya ce, yau ga zancen banza, na ce ka gaya mini abin da ka gani, ka tsaya kana kewaye-kewaye. Gara ce, ga Allah ya yi wa sarki rahama, ga rahama. Innata ta ce saura kwana 40 ka riga mu gidan gaskiya. Sarki ya fusata ya ce, a kama shi a ɗaure. Dogarawa suka cafe shi. Gara ya ce, dama abin da nake gudu kenan da gaya maka gaskiya. Aka dai ya iza ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku. Sarki ya shiga zulumi abin nan da Gara ya faɗa. Ya ce, na san Gara fa shahararre ne bisa ga al'amarin da aljanu, ya bisa ga al'amarin aljanu. Ba abin da ya fi dai sai ya a riƙa ƙidaya kwanakin da ya faɗi. In sun cika 40 ɗin ban mutu ba, na san Gara ƙarya yake. In kuwa nan na ga bayan kwana 38 ko 39 na fara ‘yar mashashara, na san ni tawa ta ƙare. Wannan zulumin ne da ke ran sarki ya sa ya tsinke, ko abinci baya iya cin abincin kirki, balle ma ya faranta ransa da waɗansu ƙawace-ƙawacen duniya. Saboda haka kullum sai ramewa yake don zulumin. Duk mutane suka rasa kansa, suka rasa gindinsa. Bayan kwana 30 da wannan magana, sai tashin hankalin nan ya yi masa yawa, har ya sa kansa ya riƙa ciwo. Ranar 39 ya ji ciwon kan nan ƙaruwa, sai ya kira ɗansa ya danƙa masa mabuɗin taskoki. Ya yi ta yi masa wasiya, yana gargaɗin, yana cewa su tasu ta ƙare. Yaro bai san abin da yake nufi ba, tsammani yake don ya fara tsufa ne yake so ya nuna masa ga al'amuran mulki. A nan dai kwana 40 suka cika, sarki na jiran mutuwa.
Bai ga ya mutu ba. Kwanaki suka kai kwana 45, sarki bai ga ya mutu ba. Sai ya aika aka zo da Gara daga gidan sarƙa, ya ce, "Ka ce bayan kwana 40 zan mutu, gashi yau kwana 45 da maganar ban mutu ba." Gara ya ce, "Dama maganin rage ƙiba ka tambaye ni, to ƙaryan nan da na yi na ce saura kwana 40 ka mutu, ga ita ce maganin. Ka tambayi kowa nan garin ka ji, ba ka rage ƙiba ba?" Da sarki ya ji haka sai hankalinsa ya kwanta, ya bushe da dariya. Mutane suka yi ƙyaƙyace baki ɗaya, suka ƙyaƙyace baki ɗaya. Lalle Gara ya isa ɗan duniya. Gara ya ce wa sarki, "Ba abin dariya ba ne, sai ka bani abin da ka alƙawarta mini." Sarki ya sa aka yi ta kawo masa riguna da zannuwa da wanduna, ya kuma ce duk mai ƙaunarsa ya yi wa Gara kyauta. Mutane suka yi ta yi ta zuba masa kuɗi, tun yana godiya har ya fashe da kuka don murna. Sarki ya sallame shi, ya kwashe kayan da aka ba shi duka ya tafi. Kullum kullum in ana ta labari sai sarki ya yi ta yi wa kansa dariya in ya tuna abin da ya yi daren da kwanan nan na 40 za su cika, da ya yi ta yawo tsakar gida shi kaɗai, ya kai gwauro ya kai mari, yana salati ga fiyayyen halitta, ga fiyayyen talikai, yana salati ga fiyayyen talikai. Ma akuna ƙare wannan labari sai Musa ya ji zakara na cara, gari ya waye, ya rasa abin da zai ce wa Aku ya huce, sai ya shiga gida. Ya yi ni ranan nan bai ce wa kowa komai ba. Magariba na yi sai ‘yar tsohuwan nan ta dawo. Waziri ya aiko ta da takarda wai daga Mahamudu ta kawo masa, ta kawo wa Musa. Musa ya karɓa ya karanta ya ce, "Ga Allah, waɗannan abin nan da ke hana ni fita tsohuwata ce. Yanzu haka yallaɓai duk karkaran nan da mace da namiji ka ji jin wani abu sai Mahmud. 'Yan mata ma yanzu ba su da wata waƙa sai ta Mahmudu." Musa ya ce, "Har waƙa 'yan mata suka yi masa? Don Allah in kin iya rera mu ji." Da ‘yar tsohuwa ta karkace kai don iya ƙissa ta fara waƙan nan wadda ba ta taɓa jin ko jinta ba. Jama'a ku zo ga kallon Mahamudu wanda ya wuce wargi, ya fi ƙarfin sai gobe, ya wuce mai wargi, shi ne ya kori sinarwa har ya kashe masu sarki, ya fi ƙarfin sai gobe, ya wuce mai wargi. Mahamudu waga Musa, mazaje da sun ka kawo ƙarfi, ya ƙi wargi dattijo, ba ya son mai wargi, zaman gida na rago, sai ɗan da ke gudun mai ƙarfi, ɗan sarki da ke sarkin mata, shi da su a nan daidai, ya fi wargi Mahamudu, ba ya son mai wargi. Da Musa ya ji wannan waƙa sai idanunta suka jujjuye. Tsohuwa ta tashi ta tafi ruwan waziri ta gaya masa. Waziri ya yi mata kyauta. Da asubahin farko Musa ya yi ɗamara, ya ɗauki wata barbara, ya tafi wajen Aku ya ce, "Zan tafi, ko ka yarda ko baka yarda ba." Ya Aku ya duƙa ya ce, "Yallaɓai, ga ina da ikon hana ka, in dai ka fita ka sami ɗan kwabo ka yi sadaka. Allah ya ba da sa'a." Musa ya ce to, ya juya zai fita. Aku ya ce, "Ab, yallaɓai, ko za ka dakata ka ɗan fita ta taga In samo maka wani maganin ƙarfe da na gada daga kakana? Ka san fa mazaje ba a tasan musu ba shiri. Musa ya ce, gaskiyarka, yi maza ka ɗebo mana, amma kada ka tsaya. Ga Aku ya fita ta taga, ya samu wata itaciya ya haye, ya yi zamansa can. Da ya ga Assalatu ta kusa, ya ɗebo ganyen itaciyar da bai san ma kowace irin itaciya ba ce, ya taso fir ya kawo Musa. Musa ya karɓa ya ce, amma kuwa ka tsaida ni. Ga Aku ya ce, ba ka san iyakar inda ya tafi ba ne, da ba ka zarge ni ba kan daɗewa ba. Ka san fa, ka san a dafa maka, ka sa a dafa maka ka yi wanka da shi. Ba daɗe ba dai ƙarfe ba sai wani abu. Musa ya ce, ka ji Assalatu ta yi. Ga Aku ya ce, ba komai. Ga ka tafi gobe zuwa da wuri ka tafi, ga a zuwa da wuri ai ya fi zuwa da wurwuri. Kafin ƙara kiran sallah, bari in gaya maka wani ɗan labari guntu. Wannan shine ƙarshen labarin Sarkin Zairana da Sarkin Bokaye. Ga ku ci gaba da kasancewa da mu, ku yi mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zarar mun yi sabon shiri.